Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku cikin cigaban karatun littafin mai suna Yanayin Rayuwa, mallakar Mamin Yusuf Dabo. Sayyid ya gama shirinsa tsaf na tafiya ofis, ya kalli agogon ƙarfe 7 saura. Zama ya gefen bed, ya ɗauko wayarsa, ya lalubo lambar abokinsa Kamal. Tana ta ringin ba ɗauka ba, sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗaga. Muryarsa cikin barci yake faɗin, "Daɗina da goro bai san lokacin da ya dace ya kira mutum a waya ba. Mai zamma a wannan sanyin safiyar?" Murmushi Sayid ya yi, kana ya ce, "Daɗin abin ne ma na kusa auren." Kamal da ke kwance zaune ya tashi kan gado yana mamakin maganar Sayid ya ce, "Mai nake shirin ji? Anya da Sayid nake magana?" Murmushin gefen baki Sayid sai, "Kaga malam, kana ɓata min lokaci. Na ganta sunanta Rauda, ashe a nan Kano take. Meye alakar ku da ita da ta je bikinka? Na gane yarinyar, ina zaton kanwar matar Yayi Ismail ce, tabbas ma ita ce. Ta zo daga Kano satin bikin, ashe kaga aljanarka. Allah na gode ma." Sayid ya ga matar aure, ashe har an haifo ta. Kamal ya karasa faɗa yana dariya sosai, dan shi mutum ne ma'abocin far'a. Sayid ya ja ajiyar zuciya, kana ya ɗora da faɗin, "Aboki, ina son ta, auren ta zan yi a karo na biyu. Da na ganta gaba ɗaya ta goge min hadda, ta rusa min duka wani tsari na, ta sace zuciyata, ta shiga raina, ta zauna. Aboki, da gaske nake, auren ta zan yi. Ka bani shawara, yaya zan yi na faɗa mata irin son da nake yi mata? Aboki, ka san ban taɓa soyayya ba, ban ma yi zaton zan yi ta a yanzu ba. Ina son ta, ina jin ta a can cikin zuciyata, zan iya ba da dukkanin rayuwata a kanta." Kamal dariya yake kamar sabon kamu. Sai shiru yayi yana sauraron dariyar ta Kamal, har sai da ya fusata ya ce, "Kaga malam, idan ba za ka bani shawara ba na kashe wayata, ina da abin yi." Kamal ya saita kansa ya daina dariyar. "Aboki, ka shirya yau da dare ka je gidansu, ka fara zantawa da iyayenta, ka faɗa musu da gaske kake son yarsu. Idan har ta amince ma, daga nan sai a turo maka yarinyar kuzanta." Ya ƙarasa faɗa yana dariya. Sai katse kiran yayi dan dariyar da Kamal ke masa ta fara kai sa makwara. Leka fuskar mijinta ta yi, ta ga barci yake, hakan yasa ta sauko daga gadon ta fita tsakar gida, ta tsaya tana karewa tsakar gidan kallo. Shara take son yi amma tana tsoron abin da kaje ya dawo. Tun ɗazu ta shirya yaranta Aisha da Zainab suka tafi makaranta, ita kuma ta koma ta kwanta kusa da mijin nata. A ɗarare ta ɗauki tsintsiyar ta fara shara. Ta yi nisa a sharan ta fara jiyo maganar mijinta cikin fusata. "Ke wai wace irin mahaukaciya ce? Mutum yana cikin barcinsa mai daɗi zaki zo ki fara yi wa mutane shara, salon ki hana ni barci mai daɗi." A sanyaye ta ajiye tsintsiyar hannunta tana kallon mijin nata. "Ya haƙuri Abba, yara sun ɓata tsakar gidan nan da takardu, shi yasa nake gyarawa. Kai ma in ka tashi kaga gidan tsaf, ai zuciyarka za ta yi sanyi." Zuciyar ta daɗe ba ta yi sanyi ba. "In ban yi barci yanzu na huta ba, sai yaushe kike so na yi? Na fita tun safe, sai talatalin dare zan dawo. Dan hutawar kike min bakin cikin ta banza, mahaukaciya, jaka dabba." Abban Zainab, dan Allah na roƙe ka, ka daina ce min banza, jaka, dabba. Na taɓa jin wani malami a rediyo yana faɗa maza su daina cewa matansu jakai ko dabba, saboda abin yana taɓa yara. Dan Allah ka daina. Rukayya ta faɗa idanunta na zubar da hawaye. "Ba zan daina faɗa ba. Ƙarya ne, ba jakar bace ke jibe ki fa. Sau nawa ina gaya miki ba na son ina gidan nan ana yin shara, amma kin kasa dainawa. Ni dalla kai min ruwan wanka." Ya faɗa yana mai komawa cikin ɗakinsa. Rukayya ta share hawayen fuskarta ta nufi ban ɗakin nasu da ke tsakar gida. Daman tuni ta wanke ban ɗakin, gudun faɗansa ya sa ruwan wankansa har ya tafasa, amma haka ta ƙara wani na sanyin ta bar sa saman firfoti ɗin yana ta tafasa. Sai da ta haɗa ruwan ta taɓa ta ji yayi daidai, sannan ta fito ta shiga ɗakin mijin nata. "Abban Zainab, na haɗa ruwan," ta faɗa a sanyaye tana raɓewa waje ɗaya. "Na ji," ya faɗa a daƙile. Ta bisa da kallo ganin ya miƙe yana rage kayan jikinsa. "Abba, baka sha shayin ba fa." "Ba zan sha ba, ki sha kayanki, mai taurin kan bala'i." Da kallo ta bisa har ya fice daga ɗakin, ta tsugunna a wajen ta fashe da kuka. Wani iri take ji a zuciyarta, Abban Zainab irin mutanen nan ne masu faɗa mara dalili. Tana nan tana kuka har ya fito daga wankan. Tana ji ya shiga ɗaya ɗakin ya shirya, sai gashi ya fito tsaf cikin dakakkiyar shadda marin, ta sha guga sai kyalle take. 1000 ya zaro daga aljihunsa ya wurgawa Ruƙayya, ya saɓi jakar kwamfuta ɗinsa a kafaɗa ya yi gaba. Tana jin ƙarar tashin mashin ɗinsa ta kife kan gado tana kuka mai tsuma zuciya. Sai da ta yi mai isar ta kana ta miƙe ta fita tsakar gida, ta shiga bayi ta yo tsarki, sannan ta fito ta ɗaura kyakkyawar alwala, ta shiga ɗaki ta kabbarta sallarta ta walha kamar yadda ta saba yin ta duk safiya. A sujjadarta ta ƙarshe ta jima tana roƙon Allah da ya canza mata halin mijinta, ya sauƙaƙa masa zuciyarsa.
Ya ba su zaman lafiya da mijin da fahimtar juna. Sayid a ranar yana tashi daga ofis kai tsaye kasuwa ya shiga, ya nemi yadika da shaddodi masu sauƙin kuɗi ya siya, ya nemi tela ya ba su, ya yi masa ɗinkuna masu sauƙin kuɗi, hatta da takalma sai da ya canza. Saboda baya son kai tsaye Rauda ta san shi waye. A tsarinsa ya fi son in mace za ta so sa, ta so sa ba don kuɗinsa ba ko na mahaifinsa, shi yasa zai je mata a siffar talaka ya ga ya za ta karɓe sa. Ranar Juma'a bayan sallar Isha ya gama shirinsa cikin baƙin yadi mai ɗisi-ɗisin fari da baƙin takalmi plate mai buɗaɗɗen gaba ya fito fes. Wajen Ankul Lamin ya je. "Ankul, ara min mashin ɗinka zan je zance." Dariya sosai Lamin yayi yana kallon shigar Sayid ɗin ya ce, "Gaskiya ba zan baka mashin ɗin nan ba, na riga da na yi wa mai gadi alƙawarin basa saboda ya tsufa matsala yake bani." Sayid zama yayi kusa da Lamin ya dafa kafaɗarsa. "Ankul, ka bar min ni, gobe insha Allahu zan sai wa baba mai gadi sabo irinsa." Haka dai yayi ta lallaɓa Ankul Lamin har ya basa makullin mashin da ya tsufa sosai, wani bin ma sai an tura sa yake tashi. Lamin yana kallon sa ya hau mashin ɗin ya tafi. Yau kasancewar Juma'a ce gaba ɗaya suna tsakar gida sun saka mama a tsakiya sai hira suke. Rauda da ta kwantar da kanta saman kafafun mama kusan ita ce ma bata cika saka baki a hirar tasu, ta yi shiru tana tunanin rayuwarsu da halin da suke ciki. Addu'a take a zuciyarta Allah ya kawo musu mafita su fita daga cikin mawuyacin rayuwar da suke ciki. Yaro ne ya shigo da sallama yana faɗin, "Wai ana sallama da Rauda." Ras gaban Ammar ya faɗi, nan da nan annurin da ke fuskarsa ya ɗauke, ya miƙe a fusace yana shirin fita. Ammar ya ji muryar mama ta kira sunansa, har ya kai bakin ƙofa ya juyo yana kallon mama. "Ammar, yau ma kamar kullum shi ma zuwa za ka yi ka kore sa kamar yadda ka saba korar duk wanda ya zo wajen Rauda? Mai kake nufi? Zo ka gaya min menene nufinka da hakan da kake yi? Ko dai Ammar?" Mama ta ƙarasa maganar cikin sigar tsokana. A sanye ya dawo gabanta ya zauna yana bin Rauda da kallo, ganin yadda ta tashi ta shiga ɗakin mama. "Mama, ki yadda da ni, bani da nufin komai a zuciyata, kawai ina son na yi wa ƙanwata zaɓi irin zaɓin da za ta yi alfahari da ni. Akwai tambayoyin da nake yi wa duk waɗanda suka zo wajenta ba sa bani gamsasshiyar amsa, shi yasa nake sallamar su kafin ma ta kai ga su gana da ita." Yana gama faɗin haka ya miƙe ya fita. Mama ta ajiyar zuciya tana wani tunani a zuciyarta. Ammar ya kusa minti 30 a wajen kafin ya shigo cikin gidan, gaba ɗaya yanayinsa ya canza. Ɗakin mama ya shiga ya ce wa Rauda, "Kina da baƙo a waje, maza ki je yana kiran ki." Yana gama faɗar haka ya fito ya shiga ɗakinsa. Mama ta bisa da kallo ganin yadda lokaci ɗaya ya canza daga Ammar ɗin nan mai fara'a da barkwanci, kamar ba shi ne ɗazun nan suke wasa da dariya ba. Ganin Rauda ba ta da niyyar fitowa daga ɗakin ya sa mama ta shiga ɗakin. Rauda tana kwance abinta saman katifar maman. Mama ta ɓata ranta tana kallon Rauda ta ce, "Yayanku bai gaya miki kina da baƙo a waje ba? Kin zo kin wani kwanta min a ɗaki, mai kike nufi? Ko ke ma abin da ke zuciyar Ammar ita ce a taki?" Da sauri Rauda ta ɗago ta kalli maman cike da alamar tambaya ta ce, "Mama, Ammar kuma meye yake cikin zuciyar tasa?" Hararta mama ta yi tana nuna mata hanyar waje. Hakan ya sa ta saka ƙaton hijabin ɗinta ta fita jikinta a sanyaye. Yana tsaye jikin mashin ɗinsa Companion baƙi ya harɗe hannayensa a ƙirji. A fakaice take ƙare masa kallo. Dogo ne sosai shi, ba siriri ba, ba mai ƙiba ba, tsaka-tsaki, doguwar fuskarsa mai ɗauke da dogon hanci har baka, bakinsa ɗan madaidaici, leɓɓansa jajaye. Ta kai duba ga idanunsa masu shaf irin na ƙwai mai ɗauke da ice bulb brown masu sheƙi, fuskar kwance da siririn sajensa wanda suka ƙara wa kyakkyawar fuskar tasa kyau. Fatar nan tasa sai sheƙi take saboda tsabar haskensa. Sosai ya burge ta a ɗan kallon da ta yi masa, wanda shi ma ƙare mata kallon yake. Ganin yadda ta tsaya nesa da shi kaɗan ta yi shiru ya sa shi fara magana da muryarsa mai daɗin sauraro. Yana maganar kamar baya so ya ce, "Rauda, ni bari na yi miki sallama tunda na ga duk yadda kika ƙare min kallo kin kasa shaida ni, da alama kin manta ni." Ɗagowa ta yi ta sake kallon nasa ko za ta tuna inda ta san sa, amma ta manta. Ita tana jin ma bata taɓa ganin ko mai kama da shi ba. "Sunana Aliyu Abdullahi Batayya, mahaifina haifaffen garin Batayya ne da ke garin Albasu. Yanzu ina zaune a nan cikin garin Kano, aiki ya kawo ni, ina ɗan taɓa ƙwadago na gini da dai duk abin da ba za a rasa ba. Kin san yanayin rayuwa sai godiyar Ubangiji. Na fara ganin ki ne a wani waje da ya zamanto sirri ne na zuciyata, sai kuma na sake ganin ki a ƙofar gidanku ran da na buƙaci da ki taimaka min da ruwan alwala. A gaskiya ba zan ɓoye miki ba, a ranar kika shiga zuciyata, na ji ina son ki kamar yadda na gaya wa yayinki. Da gaske nake son ki, auren ki zan yi Idan har kin amince da ni. Rauda, ina son ki, auren ki zan yi. Zaki iya auren talaka irina? Ki sani duk family ɗina suna ƙauyen mu na Batayya. Ina fatan babu wanda ya riga ni furta miki kalmar so. Zan yi farin ciki idan na ji cewar babu wanda ya riga ni mallakar birnin zuciyarki. Rauda lumshe idanunta ta yi, a zuciyarta tana nanata kalmar "ina son ki", kalma mai daɗi daga bakin tsadaddan guy irin wannan. Duk da tana ganin sa ta san baya da tarin dukiya, amma tana son sa a haka. Ita dama bata da ra'ayin auren mai kuɗi, ta fi son ta auri talaka daidai ita, ko daga baya sun yi arziki ba zai wulaƙanta ta ba. Muryarsa ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. "Rauda, kin yi shiru, ko kina nufin wani ya riga ni shiga birnin zuciyarki?" Murmushin gefen baki ta yi a hankali cikin slow voice ɗinta ta ce, "Ayya, ka makaro, tuni wani ya riga ka mamaye zuciyata, tuntuni na mallaka wa wani sarautar zuciyata." "Ban yadda ba yarinya, yaya Ammar ya faɗa mani ba ki taɓa tsayawa da saurayi ba sai ni, dan ni ma ya yaba da ni ne. Rauda, dan Allah ki so ni ko da rabin san da nake miki ne. Ban taɓa soyayya ba, ban ma yi zaton zan yi soyayya a yanzu ba. Ke ce mace ta farko da zuciyata da ruhina nake so. Yanda zuciyata take baƙuwa a so, na tabbata haka taki take. Ki so ni dan Allah kamar yanda nake son ki. Ni mutum ne da bana son yaudara. Ki so ni ba dan komai ba. Ni talaka ne, bani da tarin dukiya kamar yanda na faɗa miki a baya. Iyayena duk ƴan uwana na ƙauyen mu, ni ba zan zauna a can ba. In na samu dama zan yi gini a nan garin, in ban samu ba sai mu nemi ko haya mu kama. Za ki iya zama a gidan haya?" Ya tambaye ta yana kallon cikin idanunta. Shiru Rauda ta yi, bata ce komai ba, sai ma rufe fuskarta da ta yi da tafin hannunta tana dariya ƙasa-ƙasa. Shi ma dariyar yayi, ganin ba za ta ce komai ba yasa ya ci gaba da magana. "Idan za ka so mutum, ka so shi dan Allah ba don komai ba. Kuɗi ko mulki sukan ƙare wata rana." Sosai kalaman Aliyu suka yi tasiri a zuciyar Rauda, ta yadda har ya samu matsuguni a zuciyarta. A ɗan tsayuwar nan tasu sosai ya samu matsayi mai girma a zuciyarta. Ta buɗe baki za ta yi magana, ta tsinkayo muryar ƙaninta Juraid yana faɗin, "Yaya Rauda, ki zo in ji mama, dare yayi." Da sauri ta juya ta shige cikin gidan. Murmushi Aliyu yayi ya ce wa Juraid da ke shirin shiga gida, "Ka ce wa mamanmu ta mun izini, zan shigo mu gaisa." To Juraid kawai ya ce, ya shige gida. Minti 2 ya dawo ya ce, "Wai ka shigo." Sai tare suka shiga gidan da Juraid ya zauna kan daddumar da maman ta shimfiɗa masa, ya gaida ta cikin ladabi. Sun jima shi da maman suna magana, yawanci tambayoyi take masa, yana ba ta gamsassun amsoshi. Sosai ta yaba da hankali da nutsuwar yaron. Wajen 9:30 ya bar gidan. Wasa-wasa soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanin Rauda da Aliyu. A ɗan ƙanƙanin lokaci, duk sati yake zuwa sau ɗaya ranar Juma'a ko Alhamis. Sosai suka saba da Ammar, wanda Aliyu yake wa kallon babban yayan su Rauda. Said yana kwance a ɗakin sa na gidan kakanninsa, tunani yake na Rauda. Ya fuskanci irin rayuwar da suke iya zaman da yayi da su, ya fuskanci irin fafutukar da Ammar ke yi wajen ƙoƙarin ya samo musu abubuwan amfanin yau da kullum. Ya tabbata su ɗin mutane ne da suka iya riƙe talaucin su. Sun ɗebi watanni 6 Rauda amma bata taɓa tambayar sa wani abu ba. Baya mantawa wata tafiya da yayi zuwa Abuja, da ya dawo ya shiga Shoprite ya mata siyayyar biskit da alawoyi. Da ya je ya bata, da ƙyar ta karɓa, sai da yayi kamar zai yi kuka sannan ta karɓa. Sai dai tana shiga gida sai ga Juraid ya dawo masa da kayansa, ya ce, "Mama ta ce an gode amma ba za ta karɓa ba." Kasancewar yana shiga gidan lokaci, hakan ya sa ya shiga kai tsaye bakinsa ɗauke da sallama. Mama ya ta sa Rauda a gaba tana mata faɗa kamar za ta ari baki. "Akan me za ki karɓi abinsa da ya baki? Sai ki ce an gode, ba sai kin karɓa ba. Ba ina gargaɗin ki ba kar ki kasance mai kwaɗayi? Kwaɗayi mabuɗin wahala ne Rauda. Maza da yawa ta wannan hanyar suke bi su hure wa 'yan mata kunne, a ƙarshe su yaudare su bayan sun lalata musu rayuwa. Ba wai na ce Aliyu haka yake ba, a'a, na gaya miki ne don ki kiyaye gaba. Bana buƙatar sake karɓar komai daga hannun saurayi." "Ki yi haƙuri mama, wallahi ba ni na tambaye sa ba, shi ya bani, wai tsaraba ya yi min ya je unguwa. Ni ma sai da na ce ya bar sa amma ya kafe akan sai na karɓa. Insha Allahu ba zan kuma karɓar komai daga hannunsa ba." Said da yake tsaye jikin bango, wanda faɗan da mama take yi bai sa ta ji sallamarsa ba, sai jin muryarsa da suka yi. "Mama, ki yarda da ni, wallahi son Rauda nake, son gaskiya. Bana daga cikin mazan da kike tunani ko kaɗan. Ban zo wajen ta dan na cutar da ita ba." Ya tsugunna gaban mama ya ajiye ledojin hannunsa, da ƙyar ya bawa mama haƙuri ta karɓi kayan. "Aliyu, ka kiyaye, daga yau bana buƙatar ka kuma yi wa Rauda kyauta ko ta mecece, ka jira a ɗaura muku aure ka sai mata komai kai niyya. Wannan doka ta ce a kiyaye insha Allahu," ya faɗa yana ƙoƙarin fita.
Suka yi karo da Ammar da shigowarsa gidan kenan tun da ya fita da safe. Sayid juyi yayi saman gado daidai sanda ya ji an zungure sa da kafa. Lamin yana faɗin, "Kai malam, ina mukullin mashin ɗina?" Sayid da sauri ya tashi zaune yana faɗin, "An kulla min, dan Allah kar mu yi haka da kai. Na riga na tura maka kuɗin ta account ɗinka, ka je ka sai masa sabon mashin, ni wannan nake so." Dariya Lamin yayi ya zauna gefen gadon yana faɗin, "Iska tana wahalar da mai kayan kara. Malam, ka fito ka gaya wa yarinya kai waye, kaga yadda za ta canza maka, kulawa ta musamman za ta rinka baka. Ka san ɗan matan yanzu fa ba sa son rayuwar wahala. Ina jiye maka tsoron ran da za ta samu wani mai kuɗin ya ce yana santa, wallahi sai ta guje ka talaka da kai. Gidan Sarauda ba haka yake ba, insha Allahu ni ne mijinta, ba ta da wani saurayi in ba ni ba. Ka kiyayi gamona da Rauda, Sani kawai nake jira ya dawo, sai na tona maka asiri a wajen ta." Dariya Sayid yayi, duk a zatansa wasa kawai Lamin ke masa. Yau Juma'a ƙarfe 4 na yamma Sayid ya bi jirgin yamma zuwa gida Abuja. Sosai kewar yan uwansa, musamman mamam ɗinsa da kullum take tambayarsa yaushe zai zo. Yau kam yayi musu bazata, bai gaya wa kowa zai zo ba, sai ganinsa suka yi kawai ba zato ba tsammani. Sosai kowa ke murnar zuwansa banda Kausa da Jawahir, don sun san mai takura musu ya zo. Sai da ya wanka ya huta sannan ya shigo cikin ƙannan nasa, ana wasa ana dariya, musamman da su Jalila da Jadida, don tasu ta zo ɗaya da yaran. Kiran sallar isha ya sa kowa ya nufi inda zai yi sallah. Sai masallaci ya wuce, a can ya haɗu da Daɗi. Bayan idar da sallah suka jero zuwa gida tare, gaba ɗaya suka ci abinci, kowa yana wasa da dariya, amma ban da shi gaba ɗaya kewar Rauda yake ji. Ya san da yana Kano da zuwa sannan suna tare. Safan ɗin hannunsa ya ajiye, ya miƙe ya koma ɗakinsa. Zama ya kawai yana tunanin tabbas lokaci yayi da zai tabbatar da Rauda ga dadinsa, a je a yi magana a ɗaura masa aure da Rauda. Haka kurum kwanakin nan idan ya tuna ta sai ya ji gabansa ya faɗi. Da ya bari ba zai shigar da manya ciki ba sai ta yi kandi, amma yanzu kam turawa zai yi a yi magana a tsaida rana, tana kammala kandi a yi bikin su. So yake ma ya bar ƙasar ya tafi Singapore ƙaro karatu, da zarar an yi bikin su da Rauda ita ma ta ci gaba da karatunta a can. Wanka ya sake ya canza kaya, yana kallon agogo ƙarfe 9 saura. Ya san zuwa sannan Daɗi yana ɓangaren sa, hakan ya sa kai tsaye can ya nufa. Kamar yadda ya zata yana can kam tare da matansa, sun saka su a gaba tsakiya ana wasa da dariya sosai. Su mam ke burge sa yadda suke zaune lafiya. Shi dai zai iya rantsuwa da Allah bai taba ganin ko da cacar baki su momi sun yi ba ita da mama. Zaman su abin burgewa da sha'awa. Ya shiga da sallama suka amsa masa, fuskar su a sake. Sake gaida su yayi sannan ya zauna kasa kusa da kafafun mom yana wani sunne kai alamar jin kunya. Mama ce ta fara magana tana dariya, "Mom, ɗanki ya dawo zai hana mu sakewa fa. To ku ba mu waje mu tafi ni da ɗana mu yi hirar mu." Dariya suka yi gaba ɗayan su. Daɗi yana faɗin, "Da alama ɗanki yana tafe da muhimmiyar magana. Allah dai ya sa ba cewa zai yi zai bar ƙasar ba. Na san sa baya son zaman ƙasar nan." Sayid da yake wasa da yatsan hannunsa a hankali ya ce, "Abba, daman akwai wata yarinya da muka fahimci juna da ita, shine nake so a tura manya gidansu." Ya faɗa hakan yana sunkuyar da kansa ƙasa alamar jin kunya. "Aure mai son kai, alhamdulillah, ashe zan ga wannan rana. Kai, na yi farin ciki sosai." Mom ce ke faɗar haka, fuskar ta falfarin ciki. "Alhamdulillah, na ji daɗin maganar ka Aliyu. Na jima ina ma addu'ar ka yi aure. Insha Allahu zan sa a tura manya gidansu. Amma yar wace gari ce? Ya sunan mahaifinta?" Dadi, a Kano take, mahaifinta ya rasu, sunansa Malam Sani, a nan yan kaba yake kasuwanci kafin ya rasu da kai. Dalla yi wa mutane shiru, duk faɗin garin nan ka rasa yar wacce zaka zaɓo sai yar Malam Shehu? Ga manyan yan mata nan wayayyu, ƴaƴan masu faɗa aji, suna son ka, amma ka ƙi saurarar kowa, ka je ka kwaso mana masifar yar matalauta. Dadi da Mom sakin baki kurum suka yi suna kallon mama da take furta waɗannan kalamai. A fusace ta miƙe ta bar ɗakin tana ƙauna wa Aliyu mugun kallo, har sannan Daɗi kallon ta yake cike da mamakin maganganunta. Ruƙayya bayan ta idar da sallah ta shiga hidimomin gida, ta yi wanka, ta share ko ina na gidan, ta ɗora abinci, ta fara wanke-wanke kafin yaranta su dawo daga makaranta. Ta kammala komai, suna dawowa ta musu wanka suka ci abinci. Ƙarfe 2 na rana ta raka su islamiyya ta dawo gida. Barci ta kwanta bayan ta wanke plate ɗin da yaran suka ci abinci. Bata tashi ba sai wajen 4:30. Tana tashi ta yi sallah, ta fita ta yi cefane, ta zo ta ɗora abinci.
Abincin dare. Lafiyayye da fadukan shinkafa ta yi wacce ta ji spices, sai tashin ƙamshi take. Rukayya ba baya ba wajen iya girki, mace ce da ta san kanta, komai da ta tsaf, ba baya bace wajen tsafta. Plate na mijinta ta ɗauko ta fara zuba masa abinci, kana ta juya sauran nasa a babban plate. Wanka ta shiga, sai sannan yaran suka dawo daga Islamiyya, lokacin ana ta kiran sallar magariba. Bayan ta fito ta yi alwala, ta sa yaran ma suka yi, ta shirya cikin doguwar rigar atamfa wacce ta matuƙar amsar jikinta. Tare da yaran suka yi sallah, suka yi azkar na yammaci, sannan ta shafa humra a jikinta, ta saka wa gidan turaren wuta, ko ina ya ɗau ƙamshi. Ta canza wa yaran kaya, ta ninke uniform ɗinsu, ta sa asif. Tare da yaran suka zauna suka ci abincin suna hira. Yadda take hira da yaran kamar tana hira da sa'anninta, ita ta taimaka musu suka yi homework suka gama. Suna jin kiran sallar isha suka yi sallah, sannan ta yi musu shirin barci. Yaran ba su jima da barci ba ta ji ƙarar shigowar mashin ɗin mai gidan. Sai daga banta ya buga jin ƙarar mashin ɗinsa, bata san da wacce ya dawo ba, don mijin nata ba baya ba wajen masifa, wani bin kuma yana da sauƙin hali da daɗin zama, abin nasa kamar mai almutsutsai, wani abin ya ta kumbura shi kaɗai. Saukowa ta yi daga kan gadon, ta fito soro inda yake ajiye mashin ɗinsa. A sanyaye ta ce, "To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Yanayin Rayuwa."
Kowa ya taɓa ki ba